Ya zama wajibi a rungumi su gaba ɗaya. Babu ruwanku da shiga harkar siyasa a fili, musamman addini, domin ku duka jama'a ta ku ce. Babu hawa kan mambari a zaɓi wata jam'iyya ɗaya a ci mata kamfe. Wannan yana jawo fitintunu, kuma yana nuna wa jama'a yadda liman yake a ƙasa. Lallai su kuma ragowar ba za su ji daɗi ba. Muna jan hankalin limamai. Lallai mumbari ba wajen siyasa ba ne. Saboda haka ya zama wajibi a guji yin siyasa a kan mumbari domin a zauna lafiya. A rungumi kowa. Ya zama wajibi kuma a yi biyayya. Dan kana liman, wannan ba shi ne zai nuna ka fi kowa ba. Ya zama wajibi a yi biyayya, a yi koyi da magabata, a guji zuga mutane, kuma lallai a guji zalunci. Wannan abubuwan da muka lasafta, duk limamin da muka samu ko muka ji labari yana yin wannan abubuwan da muka lissafa, to lallai ba za mu bar shi ba. Limanci babban nauyi ne, sai an jajirce, sai an yi haƙuri da jama'a. Domin kowa da irin hankali da kuma baiwa da Allah ya masa. Ya zama wajibi ku da Allah ya ɗora muku wannan nauyi ku yi haƙuri da jama'a. Kuma muna sake ba ku shawara, kamar yadda babban liman ya faɗa, a ci gaba da ƙaro ilimi. A ci gaba da ƙaro ilimi, kuma a ci gaba da karantarwa domin mu samu al'umma masu ilimi. Idan al'umma aka same su masu ilimi, to lallai Allah zai wannan al'umma albarka, kuma fitintunu za su sauƙi.
Ran sarki ya daɗe.
Muna muku addu'a Allah ya kama. A ci gaba da yi wa shugabanni da ƙasa addu'a. Allah ya zaunar da mu lafiya. Wannan zaɓe da za a yi, Allah ya sa a yi shi lafiya a gama lafiya. Allah ya zaɓa mana shugabanni na gari. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Jama'a ya addu'a. Salatu annabi.